Sai na Bilal an yi ta a baya, a lokacin da ya zo rasuwa, matarsa tana damuwa da halin jinyar da yake ciki, tana wa huzuna, wa huzuna, bakin ciki na wannan lokacin ka ne bakin ciki ka zo wannan lokacin ka domin tana ganin ga dukkan alamu rashin lafiyar nan ba za ta bar mijinta ba, rasuwa zai. To in kuma mijinta ya zo, ai ranar bakin cikinta ta tsaya. Shi sa take kiran bakin cikin. Larabawa suna da wani abu da suke cewa nuduba, ma'ana idan kana cikin wata damuwa kamar kana kiran damuwa ne saboda lokacin ta yayi. To sai ta ce wa huzuna, shi kuma yana kwance bai da lafiya, in yayi ta ce wa huzuna ya san wai damuwa take zai rasu. Shi ku sai ya ce wa daraba, wa daraba, lokacin jin daɗi na ka zo yanzu ne. Me yasa? Ya ce gadan nalkal ahibba, gobe zan haɗu da masoya. Ma'ana ya san gobe zai rasu, gobe zai haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa nan ma ya isi tijaji da maganar Bilal. To sannan kuma misluhu, misalin sama ma qalahu Ammar, abin da sai na Ammar dan Yasir, babban sahabi da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hina kutila, lokacin da aka kashe shi, ai wato ya rasu a lokacin yaƙin basasa tsakanin musulmai da musulmai, lokacin yaƙin sai na Mu'awiya da sai na Ali a mawqi at Spain, mawqi at Spain, a nan aka kashe sai na Ammar. Da manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wai ammarun taqatuluhu bi'atun bagiyatun. Manzala ya ce Allah sarki Ammaru, wasu 'yan tawaye za su kashe shi tun lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun bai faru ba sai wajen kusan shekara 30 da rasuwar manzala, domin mawqi at Spain an yi ta wato bayan rasuwar manzala sallallahu alaihi wasallama a shekara 30 kaɗan ya rage. To aka kashe Bilal bayan tun wancan lokacin manzala dama ya ce taqatulu bi atun bagiyatu. In an wasu da dama aure wannan maganar, an ce ka ga ko dama manzala ya ce yan tawaye ne za su kashe Bilal, sai shi to waye su waye yan tawaye, mu ne za mu kashe shi ko kuwa? Sai ce ai waɗanda suka gayyace shi suka fito da shi yaƙin su suka kashe shi, ba mu da muka kashe shi ba, saboda tawili na iya magana. Amma duk musulmi sun yarda cewa sai na Mu'awiya radiyallahu ta'ala anhu su ne suke tawaye, amma gwamnati a hannun sai na Ali take. To manzo Allah ko dama ya ce ƴan tawaye ne za su kashe shi, ƴan tawaye shi za su. Amma kaga saboda girman jama'un guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nuna sayyidina Hassan ɗansa, ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne a duniya kuma shugaba ne a lahira, kuma ba zai mutu ba har sai Allah ya kawo sulhu da shi tsakanin wasu jama'u manya guda biyu na musulunci. Kaga sai manzo Allah ya ce jama'u manya guda biyu na musulunci Allah zai sa a yi sulhu da wannan. To sai ma sai na Hassan shine kuma ya kawo sulhu tsakanin mutanen Muawiya da mutanen Sayyidina Ali. Daga nan kuma aka zauna lafiya, ba ƙara yaƙin basasa tsakanin musulmi ba. Lokacin da za a kashe shi, ran da za a kashe shi, shi ma sai da ya gama mata sai ce yau zan haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya sha nono ta kawo masa ya sha, sai ce wannan shine ƙarshen abin da zaki bani in sha. Ta ce me yake wani shi? Cewa ai yau zan haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan kuwa daga musu yaƙi aka kashe shi. To haka sai na Usman shi ma ran da ya tashi da azumi ya ce matarsa na yi mafarki na ga manzo Allah, na ga Abubakar, na ga Umar, sun ce yau tare da su zan sha ruwa, shi yasa na tashi da azumi. Saboda da yawa bayan Allah, Allah yana sanar da su. Ka gani mutuwa ita ce wato kusan aka rabe wa kowa ba zai sani ba. To amma wasu Allah yana buɗa musu mutum ya san ran da, saboda a sai na Usman a cikin maganganun sai yana cewa Allah ya kai ni matsayin da a yau da za a buɗe min lahira gaba ɗaya, in ga aljanna da abin da ke cikinta, in ga wuta da abin da ke cikinta, yadda nake ina ba zan iya ƙara komai ba. Ma'ana dan ganin abin da ke cikin aljanna bai sa ƙara wani zakwaɗe na wani ƙarin ibada ba. Haka kuma dan ganin wuta Zai sa in tsorata wani da abin da nake yi ne na yi ciki daidai iya, amma wata iya in mutum ya kai wannan dama wanda ake ɓoye mutuwa ne ai, wato irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a harshen annaba cewa law kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair. Da na san gaiwa, na san gobe zan mutu, aka ga yau ba sai azumi, yau sai kiyamul layli, sai kaza, sai kaza. A to wannan ana faɗi ne a lafazin amma akwai waɗanda sun kai gejin da yadda suke tafiyar nan, to haka za su tafi, babu dama a tsaye suke kawai. Mun samu kisar ta Sharu Abdulmumin ko sahibu zikir, wanda ko kwanan nan wani aminin shi ya ƙara Nana ta mun kisar cewa ya yi rashin lafiya, da ya yi rashin lafiya, rashin lafiya mai nauyi, har iyalansa suka kai suna damuwa da kuka. Ya ce, me kuke damuwa da mutuwa? Ya ce, ai wanda zan mutu a hannun shi ba ko garin nan bai zo ba. Ya ce wanda zan mutu a hannunsa ko garin nan bai zo ba. Shi kenan kuwa ya tashi ya ci gaba da hudunsa. Aka ɗau lokaci sai ga wanda zai mutu a hannun nasa, kuma don wata ƙariya ma shi wanda zai mutu a hannun nashi biyawa wani ƙauye can kan hanyar Gashuwa, can ne shirin ya tafi ya zauna a can, saboda inda yake zaman ya mai kunci. Sai tashi da iyalinsa, akwai wani amininsa a can wani ƙauye kan hanyar Gashuwa. To ce sai ya bi ta Ringim don ya wuce can. Kuma da ya je Ringim din bai sauka gidan shi ba, sai ya sauka gidan wani amininsa. Sai ce, amma ina son in je mu gaisa da Shiru gobe da safe sai in wuce. Sai ya ce to shi kenan. Sai yana zuwa sai Sharu ya gan shi, yana gani sai ya ce a shi bai taɓa ganin shi ba. Sai ce, a wane? Sai ce, ba kai ne wane dan wane daga gari kaza ba? Sai ce, eh, ni ne. Sai ce, ina ka bar iyalinka? Suna can gidan wancan. Ya ce ba zan je. Ya ce kar ka je da iyalinka gidan Shiru, in ka je sai ya daɗar da kai, wanda ka je kawai ku gaisa, shi kenan ka dawo banka. Sai ce i zaman ka nan. Da ya zauna shiru shiru shiru, sai shi wancan aminin nashi sai ya ga ya daɗe biyu ba, sai ya turo cewa irin kamar za a shiru ɗin kula kamar an shirya mashi gida. Sai ce ka ce ya ce ya bashi iyalinsa ya dawo nan zai zauna. To ƙarshe dai shi ya ɗauke shi shigar shi wajen iyalinsa. Ya ce to kun ga mutumin da nake ce masa, nake ce muku zan mutu a hannun shi, bai zo ba sai yanzu. Ya ce to amma yanzu ma na dakatar da mutuwa tun da a tafe yake bai huta ba, sai ya kwana biyu a garin da ya huta to zan mutu. Kuma duk haka aka yi. Ya ce yanzu tun da ga alama a gajiye yake, to na dakatar da mutuwa, bayan zan mutu na dakatar, sai nan gaba ya huta na huta. To shi wanda yake wannan labarin da yake cewa ai irin wannan ya dakatar da mace-mace da yawa. Ya ce wata rana bayan ma ya rasu, bayan ya rasu shi wannan da yake ba labarin ya yi mafarki da shi, yake ce masa matarka tana da ciki. Ya ce operation za a yi mata, za ta zubar da jini kuma mutuwa za ta. Sai ya ce amma na dakatar da mutuwa. In ji Sharu. Ya ce na dakatar da mutuwa. Ta wannan abu ne ya kinan. To shi kuma ya ce matar tana tsawon ciki matar tashi har ta fara yan sayayya sayayya haka na kayayyakin haihuwa. Ya ce don bai gaya mata wasu mafarkin ba. Ya ce suturar da ta ɗinka za ta sa ta suna, kawai ranar sai ya ga ta saka. Sai ce mata, a wannan ce nake kin yi ne don fita suna? Sai ta ce ai cikin nan bana san zan iya haihuwarsa. Ya ce me isa? Ta ce mutuwa ne. Ya ce a ki daina faɗa haka ba kuma. Ta ce a'a ai kai dai shi ke. Ya ce bai cire ta kuma bayan kwana biyu ya ce yana bacci a ɗaki sai aka rugu aka ce zo wance ba ta da lafiya. Ya tashi yana zuwa sai ya sami tana ta zubar da jini. Sai ta ce masa dama na gaya ma cikin nan ba zan haife shi ba, ka yafe mun abin da ni ba kawai, ka yafe mun mutuwa zan.
Sai ce ba za ki mutu. To dama sharuɗin ya ce masa duk sanda ka ji bata da lafiya ka sa ruwa a kofi, duk abin da ka iya na addu'a ka tofa ka bata. Shikenan sai ya ce ina zuwa, sai ya dawo ɗaki, sai ya samu ya ce duk abin da ka iya na kara ruwa kawai na tofa na kai wanda na ce an shisha. Ya ce to yanzu dai yarinyar da aka haifa an mata aure, har ya gama ko ‘ya'yanta nawa ma da auren ita yarinyar. Ya ce shi sharu shi ya ce ya dakatar da mu, ya ce da mutuwa za ta yi ce amma na dakatar. A bacci ya gaya masa. To Allah yana da mutanensa iri-iri wanda in ba kana tare da su ba za ka iya sanin matsayinsu. A wa misluhu, misalin wannan shine ma zakarna min qissat Khalid bin Ma'dan, abin da muka faɗa a baya na kissar Khalid bin Ma'dan, wanda shi ma har sai bayan ya mutu ma ya yi magana shauƙin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min alamati, har yau ya daga cikin alamomin gane mutum yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wato yawan ambatan manzo Allah, yawan ambatansa da kuma girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mutunta shi a cikin duk lokacin da aka ambace shi. Ya zama mutum yana da shauƙi a cikin san manzo Allah, yana cikin shauƙi a cikin yawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, jin labarinsa, jin tarihinsa, jin kissoshinsa, kuma nutsuwa da girmamawa ta same ka a zuciya a lokacin da kake sauraron magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan alamomi ne na ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke sun zama na wato faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gigita su bayan su Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukar hankalinsu, yana shauƙantar da su, sukan fita ma daga hayyacinsu duk lokacin da aka zauna ana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin soyayya su gare shi. Wa izharul khushu'i, da kuma bayyana kankan da kai da nutsuwa, wal inkisari, da karewar zuciya, ma asma ismihi, a lokacin da aka ji sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ishaq Tajibi, wanda yake babban malami ne, yana faɗa a cikin maganganunsa yana cewa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan tafiyarsa sun zama la yadhkurunahu illa khushu'an, ba sa magana annabi sallallahu alaihi wasallam cikin nutsuwa da tara hankali. Wa shara juludun, kuma tsika jikinsu ta tashi in tan suna magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bakau, kuma su dinga yin kuka. Wa kazalika kasirun min tabi'in, da yawa cikin tabi'ai ma abin da suke yi min man yaf'al zalika mahabbatan lahu wa shauqan ilayhi. Daga cikin su akwai wanda yake yin haka dan tsananin soyayya da begantuwa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, daga cikin kuma masu yin kuka in ana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai man yaf'aluhu, wanda yake aikata haka wato tahayyuban, dan wato nuna kwarjinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kiran da girmamawa, ma'ana tsananin mutunta manzo Allah da girmama manzo Allah, shi za mutum ya bashi da kuka, ya dinga kuka yana magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, har yau yana daga cikin wato alamatu mahabbati, alamar san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato san mutum liman ahabban nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kaji ana ce yana san manzo Allah, to kaji kana san shi kawai, kaji kana kaunan mutum saboda sansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dangantakar mutanen duniya, hususan ma mutanen Kano da Shehu Ibrahim. Wannan shine dangantakar mutanen duniya ko mutanen Kano da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. San manzo Allah da yake sa aka so shi kawai. Duk yanda kuka gwara tsere da shi a cikin san manzo Allah, sai kaga ya tsere. To soyayyar mutanen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su aka so shi. Shi da kansa yana cewa wato ba karatu na jiwa mutanen Kano da shi ba, ba karatu na jiwa mutanen Kano da shi ba, Allah da manzo Allah na je musu da shi. Shikenan sai suka cire raunin su. A lokacin da Shehu yake nan, wato mafi yawancin malaman da ya tada sun girme shi ma a rayuwa, sun girme shi ma a rayuwa. Wa'annan na wannan lokacin wa'anda ya girma to su ne ba su da yawa, irin kamar su Shehu Tijjani, sai ka ji kuma girman shekara 10 ne tsakaninsu. Amma waɗanda suka narke ma a ƙarƙashinsa kuma su ne garin, kamar irin su Abdullahi Sanda ya girma shi Ibrahim, kamar irin su Shehu Rabi mahaifin Halifa Isa Karabi ya girma shi Ibrahim Allah ta'ala, kamar irin su Shehu Adamu Azari, duk shekarun da sun wuce da shi Ibrahim Allah ta'ala. To amma saboda ya zo musu da abin da suke so, sai suka zama ba kowa ba, sai su cire raunin su ma sai su aje. Saboda idan kana son manzala, to kaga mai son manzala sai ga kai ba abin da kake so banda kai mai hidima saboda soyayyarka da manzala sallallahu alaihi wasallam. To idan kana son manzala, to duk abin da ya danganci manzala sai ka so shi. Daga wannan son zaka so mai son manzala sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana faɗa a cikin soyayyarsa cewa jibiltu bi hubbil Mustafa. Ya ce ni haka Allah ya halicce ni san manzala, ban san ma san da na fara san shi ba. A tani hawa qabla an arifa hawa, tun ban san ma me ya so ba, ni na ji kawai ina san shi. To har kuma girma na, to kuma sai mai ni in ba shi wasu wa nisu wal hadi yuridu qiyadati, ya ce fa zaka mu'anna wa ashqa wa akhyaru. Yace duk wanda shi dabarunsa hikimarsa ya ja ni ya kai ni wajen wani ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kana neman wahalalle to wannan ne, in kana neman wanda ya tsiyata bai samu kowa ba to wannan ne, in kana neman taɓaɓɓe to wannan ne. Yace ni fa nahju sabili wadihun liman ihtada, ni hanya ta ai kowa ya santa, ga dukkan wanda yake neman ya san ina na nufa manzo Allah kawai, in ba shi ba ni ban san kowa ba sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa masu cewa wai ana son wane kamar yadda ake son manzala ko kuma fiye da yadda ake son manzala, su shawarar da suke badawa, ka so kowa, duk wanda ka so ka so, amma san manzala ya fi kowa. Shi to ai wannan ko kuna baya, ko kuna baya, yo ai ba wanda za a so ma sai manzala. Yo wa za a so? Ai in kaji ana son Abubakar, ana son shi ne don san manzala. In kaji ana son Ali da Fadima, ana son su ne don cikin san manzala suka shige, ba wai nasu son daban ba na san manzan Allah daban. A'a, yo in kai hawai ka so mana, amma ba kamar yadda ka so manzan Allah ba, to a kai an baka a baya. Ai babu Shehu cai ba hal ya ta'atta hubbu ghairu Muhammad wa hubbu suwal mahi imayatu wal bisu. Yace zai yi ma a ce ana son wani abu manzan Allah ba? Ai ba zai yi ba. Duk wanda zaka so suwa hubbu alil Mustafa wa sahabi yau man kana sadiqa mata asasana. Ai duk wanda zaka so sai dai ka so shi dan danganta, ko babanka ne kuka rabu da manzo Allah zaka ci babanka ne shi. Saboda haka ko me kake so, ko da ko uba ko duk yanzu ba masu kuɗi ne ba, mai mulki ake ba mu labarin cewa wani sarki ya yi burin ina ma ya zo zamanin manzo Allah ya taimaki manzo Allah da sojojinsa da mulkinsa. Ai kaga mulkin ma kana yi ne ko kuɗi ne gare ka ce ina ma zamanin manzo Allah kuɗin nan suka zo, ai sannan suka ya kamata a yi aiki da su ba yanzu ba. Saboda haka babu wani wanda zaka so cewa wai san wani daban san manzo Allah daban, ba kowa. Duk wanda zaka so shi, zaka so shi ne dangantakarsa da manzo Allah kawai. Nan kuka haɗu, da zarar ka fahimci kun rabu a nan, to zai gane kowa ya kai kowa, ba kai ba shi kowa ya shi. Shi sa ya ce wa mallisu wala hadi yuridu qiyadati fa zaka al-mu'anna wa huwa ashqa wa khayru radiyallahu ta'ala.
Amin.
Wa man huwa bi sababihi, shine da duk wanda ya zama da akwai wani sababi ko wani dalili ko wata sila tsakanin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kaso Larabawa saboda son ka da manzo Allah, kaso sharifai saboda son ka manzo Allah, kaso Makka saboda son ka da manzo Allah, Ka so duk abin da ya so ya danganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zama na albarkacin manzo Allah ya ci kake son shi. Duk wanda ba tare da manzo Allah ba, to soyayya ka ba ta tare da shi, kowa ya shine min ahli baiti, kaso iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sahabati, da sahabansa. Yanzu kaga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su biyo manzo Allah ba, ko sunan su ma mulki. Yanzu manzo Allah ce Ali Ali da Ali Abbas da Ali Jafar da Ali Aqilu, manzo Allah ce waɗannan su ne dangi na. Ai ba su kaɗai ba ne danginsa, akwai sauran, ko sunan su ma mun sani, na ruwanmu da su, kuma gida ɗaya aka haife su da waɗannan hudun. Wa yake kula Abu Lahab? In ba dan ma Allah ya faɗi shi a Qur'ani ba, da shi da ƴaƴan shi na mu da su. Kaga ba su daga cikin waɗanda aka ce ma mu girmama ko mu so su saboda wani abu, ba su daga ciki. Annabi sallallahu Abdul Muttalib ɗa namiji 10 ya haifa, ɗa namiji 10 ya haifa, amma a cikin 10 nan wato guda ɗaya aka faɗa. A cikin yaya 10 guda ɗaya aka faɗa, shi ne Ali Abbas, iyalan Abbas su kaɗai aka faɗa a cikin ɗa 10 da Abdul Muttalib. Akwai mace ita mata kusan wato bakwai wanda duk Abdul Muttalib ne ya haife su. Amma in banda wato irin su Atika, ai kusan sai irin su Safiya, amma sauransu ai sai dai a tarihi a faɗe su. Mahaifiyar Safiya, mahaifiyar Zubair bin Awwam, yar Abdul Muttalib ce. Shi kan sai na Usman ai jikan Abdul Muttalib ne ta wajen babansa, ta wajen babansa jikan Abdul Muttalib ne. To amma kaga Abbas a cikin 10 nan su kaɗai aka faɗa, domin a cikin 'ya'yan maza 'ya'yan Abdul Muttalib guda 10 nan wato biyu ne suka musulunta ko suka bayyana musuluncinsu, shi da sai na Hamza da sai na Abbas, su kaɗai. To amma kaga ko sai na Hamza ma ba a saka shi a cikin wancan hudun ba, amma manzo Allah ya saka waɗannan hudun. Saboda haka ko dangin annabi ne kai, in baka tare da annabi ai baka tare da soyayya musulmi. Saboda haka duk wanda zaka so kana san shi ne dan yana son manzo Allah kawai, amma ba wai tashi soyayyar daban ta manzo Allah daban. To zai iya yiwuwa in haka ne, zai iya yiwuwa ka so mutum ko da yana kin annabi kenan, sai ka dan san mai tashi soyayya daban. A'a, ai ko gidan ku ɗaya da mutum ya ci ba ruwansa da manzo Allah, ai ba ruwanka da shi. Wal muhajirina, da san muhajirai wanda suka yi zo hijira daga garin Makka suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ansar, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa san mutanen Madina imani ne, kin su kuma kafirci. Kawai a ji mutum yana kin mutanen Madina, manzo Allah ce ba zan iya fahimtar ka cewa kana sona ba. Mutanen Madina sai ba ka son su. Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba, domin abin da mutanen Madina suka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana minkum wa antum minni, ni yanzu na komo cikin ku, ni yanzu tare da ku nake, ku jini na ne, ni ma. Manzo Allah sa ya ce addamu dam, jini jini kawai. Domin abin da Abul Haisam ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dan za a fara mubaya tsakanin manzo Allah da mutanen Madina, Abul Haisam ya ce to ni ina da magana kafin a yi mubaya. Me magana ka? Ya ce ya Rasulullahi, kafa ka dawo garinmu mu baka goyon baya. Idan ka dawo garinmu muka baka goyon baya, ka zama ka yi nasara, Allah ya ɗaukaka ka, wata nan dawowa za ka yi garinku ka ban mu a can ko ya za a yi? Manzo Allah ya ce a ina, ya ce ai inda duk mutanen Madina suke ina nan. Manzo Allah ya ce in duk duniya za ta yi nan, mutanen Madina su yi nan, ya ce zan bi inda mutanen Madina suke. Ya ce ai gari na yanzu garin ku. Ya ce zan yaƙi wanda duk kuka yaƙa, kuma wa usalin ma salam, zan kuma zauna lafiya da duk wanda kuka zauna lafiya da shi. Shi sa lokacin da Ka'abu wato ya yi waƙensa, wanda shi da mutanen Madina, mutanen Makka ka yaza ya waƙa, da ya gama sai manzo Allah ya ce baka sa mutanen Madina a waƙa ka ba, ka sake wata ka sa mutanen Madina ce.
Saboda ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wato mutanen Madina. Sannan wa adawatu man adahu, sai ka yi ƙiyayya duk wanda ke ƙiyayya da waɗannan, domin manzo Allah ya ce duk wanda kaga yana son Larabawa, so na ya jawo so Larabawa. Duk wanda kaga yana ƙin Larabawa, to ni yake kishi sa ya ƙi Larabawa. Wa bugudu man abgadahu, da ƙiyayya da duk wanda yake ƙiyayya da su. Wasabbin, ko kuma yake sakin baki a kansu. Mutum yana sakin baki a kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yana sakin baki akan iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana sakin baki akan mutanen Madina, ko mutane. Imam Malik radiyallahu ta'ala a kissarsa ba ya sa an wa wani bulala saboda ya ce ƙasar Madina ba ta da kyau. Ana maganar noma, ya ce ai ƙasar Madina ba ta da kyan noma. Manzala ya ce ƙasar da manzala ya, Malik ya ce ƙasar da manzala yake a kwance ka ce ba ta da kyau. Ya ce wannan bai da.